Jan ido da kuma jar wuya. Jan ido na nuni ne ga cewa idanuwan mutum, wato ƙwayoyin idonsa jajaye ne ko kuma sun yi ja. Amma a azance, wato a cikin azanci na Malam Bahaushe, idan ya ce jan ido yana nufin muzurai, wato zazzare ido da ciccijewa da nuna fin ƙarfi ko kuma ƙarfin hali ko juriya da dauriya da nuna tsayuwar daka wajen tabbatar da wani abu ya faru ko wajen tabbatar da hana faruwar wani abu, ko kuma ka yi muzurai domin ka sa wasu su ji tsoronka don ka tabbatar da cewa sun aiwatar da manufar da kake buƙata su aiwatar, ko kuma sun ƙi aiwatar da abin da ba ka so su aiwatar, ko kuma sun yi biyayya gare ka kamar yadda kake so. Azanci na gaba shi ne jar wuya. Jar wuya a nan na nuni ne ga ƙosasshen mutum, wato isasshen mutum, wato kafaffen mutum, mutumin da ya kai ƙolin ƙoli na wani mataki ko matsayi ko kuma muƙami da zai iya faɗa a ji. Kenan ya yi matuƙar gaya na nuna isa ko ƙarfin iko, wato ƙarfin mulki kenan. Shi ke sawa a yi, shi ke hanawa a bari. A nan za a iya cewa ya zama jar wuya. Misalin haka yana iya faruwa ga babban hafsan soji, wato ya kai matsayin janar ko kuma a ce field marshal da sauransu. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wasu sabbin maganganu na azanci. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing.